'Yan majalisar zattaswa na jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya sun yi ta maza ne suka gudanar da wannan taro da ya yi ta masu sammatsi yana sumɓulewa tamkar guntun sabulu. Saboda rigingimu na cikin gida da ya sanya jam'iyyar kama hanyar zama babbar kwabo a fagen siyasar Najeriya da a baya ta kasance mai tasiri sosai. Malam Ibrahim Shekarau ɗan majalisar kolin jam'iyyar PDP ne da ya halarci taron da aka yi, wanda shine karo na 99 bayan kwashe fiye da shekara ɗaya ana kai gwauro ana kai mari.
An amince a kafa kwamiti wanda zai bujiro da shawarwari yadda za a raba mukaman jam'iyya na shiya-shiya. Don haka tilan ne sai an yi abin da ake kira zoning, an rarraba mukaman nan wace shiya za a ba shugaba, sakatare da sauran. To aka yi kwamiti na biyu wanda shi ne kuma zai tsara da shirye-shiryen yadda za a yi taro na ƙasa wanda za ka saka a ƙarshen watan 8.
Rashin halartar jigajigan jam'iyyar ta PDP a wannan taro irin su ministan Abuja Nyesom Wike da ake ta takaddama a kansa, da tsofaffin mataimakan shugabannin Najeriya guda biyu Atiku Abubakar da Namadi Sambo ya rage wa taron armashi. Tun kafin taron da ya tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce ba zai sake halartar duk wani taro na jam'iyyar ba har sai an kori ministan Abuja Nyesom Wike da tsohon gwamnan jihar Benue Samuel Ortom daga jam'iyyar. Shin me ya faru ne suka ƙaurace wa taron da shugaban jam'iyyar ya kira? Ambasada Iliya Damagun shine shugaban jam'iyyar ta PDP.
To ni ban san ba wanda ya ce min ba zai zo ba, mun dai aika takardar gayyata a kowa da ya kamata mu gayyata. In mutum bai zo ba, watakila uzuri ne ya hana shi zuwa ko kuma mai, amma wannan maganar da kake faɗa ni ban san ta ba. Duk da shike muna da abubuwan da muke ganin ya kamata a ɗaga taro, muka ce a'a, muka zauna da kwamiti na amintattu caucus na jam'iyya, muka daidaita al'amura.
Taro ne dai na neman alƙiblar da aka dosa a fagen siyasar Najeriya da PDP duk da kasancewarta babbar jam'iyyar adawa, amma ke neman zama babbar kwabo. Mafi yawan 'ya'yan jam'iyyar ta PDP dai sun sa ran taron zai ɗauki matakan ladabtarwa akan 'ya'yan jam'iyyar da ke cin duduniyanta, waɗanda suka raba ƙafa suna yi wa jam'iyyar da ke mulki aiki, amma suna tare da PDP. Shin me ya faru ne suka kasa yin haka? Ko ko dai hasashen da ake cewa waɗannan 'ya'yan nata sun fi ƙarfinta ne? Sanata Ibrahim Shekarau na cikin 'ya'yan jam'iyyar da suka nuna goyon bayansu ga kafa babban jam'iyyar adawa a Najeriya.
An kafa kwamiti na sasanta tsakankanin 'ya'yan jam'iyya. Wannan kwamiti bai gama aikinsa ba. Kuma aka ce a ba su dama su ƙarasa aikinsu kafin a zo taro na gaban da yanzu aka zartar za a yi shi ran 30 ga watan 6, wato June.
Jam'iyyar PDP da ta daɗe tana fuskantar ƙalubale da rigingimu na cikin gida da ke jefa shakku a kan makomarta. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.